Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 266. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Sannan mu cike muku da muhimmin abu na uku duka game da yaƙin Gaza. Muhimmin abu na farko, batun musayar fursunoni. Muhimmin abu na biyu, harin Husi a birnin Tel Aviv akan ma'aikatar tsaro ta ƙasar Isra'ila. Muhimmin abu na uku, jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna game da ta'addancin da ake wa Falasɗinawa da yadda ake ta ƙaryar cewa kare kai ake, kuma Amurka ita ce kan gaba wajen ba da waɗannan makamai da kuma jaraba da ta faɗa Amurka daga ƙarshe. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Daga ƙarshe-ƙarshen nan maganar musayar fursunoni tana ta ƙara ƙarfi. A cikin shirin da ya gabata game da yaƙin Gaza mun ga muku yadda magana ta yi ƙarfi da yadda Netanyahu da kansa ya amince tura tawaga zuwa Doha domin a tattauna game da musayar fursunoni. Har ta kai ga jaridu na ƙasar Isra'ila suke tabbatar da cewa an samu ci gaba da kusan sama da kaso 90 a cikin wannan tattaunawa. Rabuwar kan da aka samu da rashin fahimtar juna, an samu fahimtar juna tsakanin Isra'ila da Hamas. To a halin da ake ciki yanzu wannan magana ta taso kuma an cimma matsaya akan muhimman abubuwa, wanda daga cikin abubuwan da muka ambata a jiya mafi kyau da aka a cikin shirin da ya gabata aka cimma shine dakatar da wannan yaƙi gaba ɗaya. Isra'ila za ta janye sojojinta, Hamas za su saki dukkan fursunoni. An tattauna akan wato matakai guda uku da za a bi wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi. Mataki na farko shine za a yi musayar fursunoni na jin kai kamar da suke faɗi, ta hanyar da za a zo a saki wato ainihin Falasɗinawa waɗanda sun haɗa da mata da yara da tsofaffi da marasa lafiya. Duka daga cikin waɗannan nau'ikan za a saki mutum 30 a madadin mutum ɗaya Bayahude da ke hannun Hamas. Abin da yasa kuwa aka yi haka shine saboda adadin mutanen Falasɗinawa da suke hannun Isra'ila sun linka adadin Yahudawa da suke hannun Hamas linkin ba linkin. Da haka dole musayar fursunonin za ta zama a makamancin haka, domin Hamas suna sanar da adadin mutanensu ko aƙalla a ƙaddarance adadin mutanensu da suke hannun Isra'ila. To wannan shine mataki na farko, yayin da mataki na biyu shine za a yi musayar fursunoni na gaba ɗaya, ta yadda Isra'ila za ta saki dukkan Falasɗinawa da suke hannunta, haka zalika Hamas ma za su saki dukkan fursunonin Isra'ila da suka yi garkuwa da su waɗanda suke hannunsu gaba ɗaya. Mataki na uku shine janyewar Isra'ila daga yankunan da take mamaye da su a zirin Gaza. Sai dai kowace marhala za a gudanar da ita ne ana cikin ta biyun, ana cikin yin ta ana tattauna ta biyu. Misali, yayin da ake gabatar da marhala ta farko, ma'ana ana cikin a lokacin da aka fara musayar sakin mutum 31 wanda mun ce ɗaya Bayahudi 30 Falasɗinawa, to a lokacin kuma za a tattauna akan wato yiwuwar a sako duka waɗancan fursunoni. Kenan sakin ba wai lokaci guda za a sako waɗannan adadin ba, da kaɗan kaɗan za a riƙa saki, kuma hakan zai kasance ne a cikin kwanaki ba wai a rana ɗaya ba. Saboda kamar misali a ce a yau za a fara aiwatar da wannan musayar fursunoni, to Yahudawa za su sako Falasɗinawa mutum 30, su kuma Hamas su saki mutum ɗaya kacal. Idan za a yi ƙara yin, za su ƙara yi a gobe ko a jibi, duk ma ranar da suka sanya za a ƙara yi, to Yahudawa za su ƙara sako mutum 30, su ma su saki mutum ɗaya. To kaga abin yana buƙatar kwanaki, musamman hakan yana buƙatar a tattauna a bi matakan da kowane fursuna zai isa zuwa ga ahalinsa. Duka abin yana buƙatar tsari mai kyau da kuma bi sannu-sannu, saboda ana cikin yaƙi ne don gudun kada kuskure ya shigo. To mataki na uku shine a sako na biyu kai shine sako fursunoni baki ɗaya. Isra'ila ba za ta janye dakarunta daga zirin Gaza ba har sai an saki dukkan mutanen da Hamas suka yi garkuwa da su. Bayan an yi wannan, to za su saki, bayan an sako su, an sako Falasɗinawa gaba ɗaya, to za su ko kuma bayan an saki fursunoni da ke hannun Hamas na Yahudawa, to a lokacin Isra'ila za ta fara shirin ficewa gaba ɗaya daga yankin zirin Gaza, saboda mai a samu damar shigo da dukkan Falasɗinawa waɗanda suke hannunsu, waɗanda ɗaruruwan mutane ne, Allah kaɗai ya san adadinsu. Idan Isra'ila ta janye, wannan yana nufin an kawo ƙarshen yaƙin Gaza kenan, domin daga cikin sharuɗan shine Isra'ila za ta tafi ba tare da ta sake dawowa ba, ma'ana an kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ila. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki, kuma Biden ya yi albishir ga duniya cewa wannan yarjejeniyar tsagaita wutar an kusanci mata.
ana dab da kawo ƙarshen wannan yaƙi. Duka waɗannan labarai masu daɗi sun zo mana a daidai lokacin da guguwar wutar daji take ci gaba da ruruwa a cikin Los Angeles, kuma ake hasashen cewa wata baƙar iska mummuna wacce take ɗauke da wuta tana dab da wato saɗaɗuwa cikin ƙasar Amurka. Zuwa yanzu ma dai an ce an fara jin kaɗawar iska ta fara ƙarfi, wanda hakan yake ƙara rura gobara. Gobarar da take ci gaba da sababawa Isra'ila mummunar asarar gidaje da asarar rayuka, waɗanda duk mun yi tsokaci akan wannan a baya. Hakan ce ta sa mutane da dama ke hasashen, suke ganin kamar Amurka ta fara hango uwar bari ne bayan wato salon da Hamas suka canja a Gaza da irin kisan da suke wa sojojinsu, nan kuma ga wannan bala'i da Allah ya ɗora musu. Ana ganin kamar wasu suna ganin kamar sun fara hango cewa fa Allah ya fara biyo musu ta bayan gida, da haka suke so su sauri su kawo ƙarshen wannan abu ko Allah subhanahu wataala ya ji kansu. To sai dai mu sani cewa tun gabanin wannan gobara ta fara, dama dai magana yarjejeniyar tsagaita wuta ta yi nisa. Allahumma illa a ce ko wannan bala'in da ya faɗa musu zai sa su ƙara bawa abin muhimmanci sosai da sosai. Wallahu ta'ala a'lam. Memo abu na biyu shine batun harin da Husi suka kai. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin matsin lamba da Isra'ila ke fuskanta a cikin wannan yaƙi, domin duk sanda Husi suka kai hari suna cewa ne sun kai harin a matsayin kamar martani ga abin da Isra'ila take na ta'addanci akan Yaman, Sana'a da kuma abin da take yi akan ƴan uwansu a Gaza. Da haka ba za su dakata ba har sai an dakatar da wannan ta'addanci. Ba ƴan kwana-kwanan nan, ina zato bai fi kwana 2 ba, suka kai hari akan wani jirgi na Birtaniya wanda yake tafiya a cikin tekun Larabawa, ko dai a tekun India, almuhim da yana cikin tafiya a teku da ke makwabtaka da su, kamar yadda suka ce babu wanda zai bi ta Babul Mandab, kowaye shi, matuƙar zai kai Isra'ila kayayyaki ne, wanda jirgi ne da yake da kawan man fetur na Birtaniya idan ba manta ba, suka yi masa ruwan wuta, suka sanar da kai hari akan jirgin kuma suka yi ɓanna. To kuma dai a yau Amir Yahya Sari'a, mai magana da yawun dakarun Yaman Ansarullah Houthi, ya fito ya sanar da kai farmaki akan ma'aikatar tsaron Isra'ila da ke Tel Aviv, kamar yadda ya ambata, ta hanyar amfani da rokar wato Palestine 2, wacce ce harin nasu ya gagari na'urorin tsaron ƙasar Isra'ila, ya faɗa inda suka saita. Wannan shine takaitaccen abin da ya faɗa, tare da jaddada matsayinsu akan cewa za su ci gaba da kai waɗannan hare-hare har sai Isra'ila ta dakatar da ta'addancinta akan Falasɗina da kan Yaman. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Na san da yawa suna so su ji tsokacin nan na malam. Malam ya magana akan irin wannan ta'addanci da Isra'ila ta jima tana yi akan al'ummar Falasɗina, tare da bin gaɓuɓuwa na abubuwan da ta aikata, rusa asibitoci, makarantu da sauran abubuwa, da yadda Amurka ke mara mata baya, da yadda al'amari ya koma kan Amurka, abin da ta yi a Gaza cikin sama da shekara ɗaya, yanzu gashi Allah ya mata cikin 'yan kwanaki, ya mata kamu mai tsanani.
Yanda tatasallahu Quraish, yadda Qurayshawa suke nishaɗantuwa, nishaɗi, suke amfani da makaminsu duk da ƙaumin uzzal, akan mutanen da suke ba makami. A aka ce uzzal, wayanda suke hannunsu ba makami. Ana gane ba? Duk wani abin da yau kafiran duniya za su sai dai su maimaita abin da aka yi, amma ba sabo. Ana ganewa? Duk yadda kafiran duniya za su haɗa kai yau su yi wani aiki, za su maimaita wani abin da aka taɓa yi. Jama'a, muna gane wannan? Idan ka kalli faɗan da aka yi a Gaza, 24 hours, awa 24, ƙasar Isra'ila tana amfani da jiragen sama da makamin ƙare dangi tana kashe mutanen da ba su da makami. Ko ba haka aka yi ba? Wannan zai ɓoyu? Yau an fi wata 10 wannan ta'addanci na Isra'ila ana yi. Sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe maza, sun kashe tsoffi, sun ƙona asibitoci. Isra'ila ta jefa bom asibiti da marasa lafiya da likitocin da masu jinya, kowa ya mutu. Isra'ila ta jefa bom coci, domin a cikin Gaza a Falastinu akwai coci, kuma akwai adadi mai yawa na Kiristoci. Ita Isra'ila taro ne na 'yan ta'adda, kansu kawai suka sani. Wannan ta'addanci sun ci gaba da yi, sai dai wane ne ya riƙe wa Isra'ila kai take wasa da bindi?
Ƙasar Amerika. Makamin da Isra'ila ke amfani da shi wurin kashe Falasɗinawa, Amerika ke bayarwa. Wannan ba ba sa ɓoyewa, a fili suke faɗa cewa sun ba su makami ne wai su kare kansu. Ya za ka kare kanka a wajen mutumin da bai da makami, wanda hannunsa sake? Duk ta'addancin da ake na kashe yara da mata da ƙona masallatai da ƙona coci da darkake Gaza da aka yi, aiki ne na Amerika. Amerika ita ce kanwa uwar gami. Amerika ita ce kan gaba. Ba don musulmin da ke Amerika ba, ba don masallatan da ke Amerika ba, ba don masu imani da suke zama a Amerika ba, da lokaci ya zo da za mu shiga masallaci mu ci gaba da kunuti, muna roƙon Allah ya sa wannan gobara da ake a Los Angeles Allah sa ta ci gaba. Ana ganewa? Abinda suka narka, abinda suka yi na ta'addanci a cikin sama da wata 10, Allah ya maimaita musu ninkin baninkinsa a ƙasa da sati ɗaya. Karanta Alƙur'ani mana. Allah ta'ala ce inna minal mujrimina, ya ce muntaqimun. Inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ya ce mu masu ramuwar gayya ne akan waɗanda suke mujrimai, criminals. Allah ya ce za mu yi ramuwar gayya. Abin nan da ake na kashe yara da mata, duniya ta sa ido. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah ya ce da dai kada ku yi zaton Allah ya rafkana ko ya manta da ko bai san abin da azzalumai suke yi ba na zalunci da cin mutuncin masu rauni. Kar ku ɗauka Allah ya rafkana ne. Da ɗai kada ku yi zaton Allah bai sani ba ne. A'a, inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Ai Allah akwai jinkiri. Allah yana jinkirta musu ne. Idan ya kama su, ai ko za su kamu. Shi yasa waɗannan mutane Amerikawa, Amerika da kake gani ita ce bala'in, ta fi Isra'ilan bala'i. Amerika nan da kake gani ana Amerika, ita ɗin dai. Allah ta'ala ce wai waɗannan kafirai, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Allah ya ce shin ba su gani ba? Ka karanta ƙarshen suratul Tauba. Wai kafiran nan ba su gani ba annahum yuftanuna, Allah yana jarabtar su fi kulli amin, kowace shekara Allah sai ya jarabci tura wannan marratan aw marratayn, ko so ɗaya ko so biyu a shekara. Wannan Allah ya kawo musu iska, wannan ya kawo musu guguwa, a kawo musu girgizan ƙasa, a kawo musu gobarar daji. Allah ya ce duk shekara sai mun jarabce su marratan aw marrataini, ko sau ɗaya ko sau biyu. Allah ya ce thumma la yatubuna, duk da haka ba sa tuba, wala hum yadhakkaruna, ba sa tuna Allah. Sun ci gaba, sun doge wajen abin da suke yi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan ya nufi wani gari da darkaka, Allah yana so ya darkake gari, ya ce amarna mutura fiha, manyan garin sai mu ba su ƙarfi, mu ba su fawa, mu ba su dama, fa fasaqu fiha, su ta fasikanci, su ta laifi. Fa haqqa alaiha alqawl, alƙawarin Allah ya tabbata akan su, fa dammarnaha tadmira. Allah ya ce sai mu darkake su me darkakewa. Shi yasa in ana zalunci, idan kai mai jarida ne, kana da gidan jarida, kar ka kuskura a yi amfani da jaridarka ko shafinka a taimaki zalunci. Jama'a muna ganewa? Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, da dai kada ku karkata a wajen goyon bayan azzalumai. Kamar ka ce in mun yi mai zai faru ya Allah? Ya ce fatamassakumun naru, ai ko wuta za ta shafe ku, za ta shafe ku. To kaga zuwa a kashe mutanen da ba su da makami a hannunsu irin Falastinawa, malam ba sabuwan abu ba ne, ba sabon magana.
To Allah ya saka malam da alkhairi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.